Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da ka sanin karkance da kwacin samun shirin. Bidiyon Maryam AB Yola tare da mijinta a yanayi na soyayya ya ɗauki hankulan mutane. Kamar yadda kuka sani, tsohuwar matar Adam A. Zango, AB Yola, ta yi aure da ta sanadiyar hakan yasa aka daina jin ɗuriyarta. Sai dai bayan ta yi auren ne, bayan wasu lokuta sai aka hangi bidiyonta da mijinta, wanda mutane suka yi martani akan bidiyon, duk da kasancewa suka ga wannan bidiyon ba su duba alakar auren da ke tsakaninsu ba. Sun yi martani ne akan bidiyon saboda kasancewarsu musulmai, wanda suke ganin bayyana irin wannan bidiyon bai dace ba. Wata biyar Allah ta ce, wallahi na yi wannan posting ɗin sai an zauna family meeting a kaina. Jibir ɗan baba ya ce, masha Allah, gwanin sha'awa, fatan alheri. Faizat ta ce, kash, Zango kayi rashi, wallahi na tausaya maka. Hauwa Kabir Shehu ta ce, masha Allah, amma ku daina yin post irin wannan. Kowa ya ganku ya san ma'aurata ne, ba sai kun nuna duniya ba don Allah. Ummu Suleiman Wawan ta ce, Allah ya ba da zaman lafiya, amma dai waɗannan abin da kuke yi baya dacewa. Salma Uba Umar ta ce, wannan bai kamata a sashi a social media ba, tuna mijinki ne na sunna. Amma wanda ya san bai da aure ya yi irin wannan ya gani, lada zai samu ko zunubi. Da fatan Allah ba su zaman lafiya tare da samun zuri'a ɗaya ba.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.